Kasancewa da mu a wannan tasha tamu mai albarka. Muna muku maraba lale da zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kuma muna roƙon ku da idan ya kasance kai baƙo ne ko ka fara zuwa wannan tasha tamu ko kuma baka danna mana subscribe ba, muna roƙon ka da ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai da ɗumi-ɗumin su gami da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora, kuma za a sanar da kai cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma ka je nema. Wannan shine, muna godiya sosai da kasancewa da mu da kuke a kowane lokaci. Sannan kuma yau muna tafe da wannan shahararren fim ɗin wanda kuka fi sani da Izzar So. Mai sauraro, ko in ce masu sauraron mu, namiji, mace, kowa da kowa, ka tabbatar ka bi mu har ƙarshen bidiyon nan domin jin abubuwan da muke tafe da su na ban mamaki, domin ko a cikin Izzar So kashi na 64 ya yi matuƙar ɗaurewa al'umma kai, duba da ganin irin cakwakiyoyin da suka afku a ciki. Wannan shine dalilin da ya sa muka yi muku wannan bidiyon domin warware muku abubuwan da suke a cikin wannan shirin na Izzar So. Mun gode sosai. Da haka mai sauraro, muna godiya da kasancewa da mu da kuke. Da haka za mu shiga cikin abin da ya tara mu ba tare da ɓata lokaci ba. Yauwa Malam Umar, me za ka iya cewa game da ka san a yanzu a Izzar So abin da yake ta yawo, jama'a suke ta tattauna wannan maganar marin da Hajara ta ɗauka ta rama sakamakon Hajiya Nafisa ta mare ta, ta ɗauki hannu ta rama wannan marin? Wannan abu ya matuƙar ɗaure al'umma kai, duba da ganin yadda suke ta tambaya me yasa, waye waye. Ka san Hajiya Nafisa a matsayinta na babba a cikin wannan shirin na Izzar So, a ce Hajara ta ɗauki hannu, kuma gashi a fim ɗin ma ƙanwarta ce a cikin shirin, ta ɗauki hannu ta wanka mata mari. Tabbas masoyan Hajiya Nafisa wasu sun ji daɗin abin nan, wasu kuma ba su ji daɗi ba. Sannan masoya ma masu kallon wannan shirin fim ɗin, wasu sun ji daɗi, wasu ba su ji daɗi ba. Tabbas ina ɗaya daga cikin waɗanda ba su ji daɗin wannan marin da Hajara ta wanka Hajiya Nafisa ba. Amma kai me za ka iya cewa?
Gaskiya ni dai na ji daɗi da Hajara ta faɗa wa Hajiya Nafisa mari. Domin ta kaga a nan ma ta nuna mata cewa ba tsoronta take ji ba. Haka kawai ta ɗaga hannu ta mare ta kuma ba abin da ta yi mata. Ita kuma da ta ji haushin abin nan, ita ma ta ɗaga hannu ta kwaɗa mata mari. Kaga nan za ta san cewa ba tsoronta take ba, daidai take da ita.
Gaskiya ne. Kuma kaga lokacin da ita Hajaran sai da ta buƙaci su yi magana su biyu. Sannan ita kuma ta ce a'a, ai nan ma'aikata ce, waye waye, wannan ba zai yi ba, ta yi magana a MD ne, waye waye, ta yi magana a gaban su, kowa yana ji. Kaga tabbas da lokacin da ta taso a fusace ita Hajiya Nafisa, lokacin da ta wanka Hajara mari sakamakon wata 'yan hatsaniya da ta kusan shiga tsakaninsu, lokacin da ta wanka mata marin, kaga masu kallo a lokacin da ta wanka wa ita Hajiya Nafisa ta wanka Sara, Hajiya Sara, Hajiya Hajara mari, Umar Hashim a wannan lokacin ya shigo.
Hajara. Ya shigo.
Lokacin da ya shigo kuma ba abin da ya face shi kanshi mamakin wannan marin da Hajiya Nafisa ta wanka Hajara, ya shiga damuwa mara lissafuwa, Bai ji daɗi ba.
Bai ji daɗi ba.
Shin a lokacin idan kai ne Umar Hashim ka shigo, za ka yi magana kafin Hajara ta rama marin ko kuma ba ka yi ba?
Gaskiya dai da bai magana ba shine daidai. Ƙara da bai magana ba ya shiga tsakaninsu. Yanzu da ya shiga tsakaninsu, yanzu Hajiya Nafisa za ta fara mai gori. Me ya shigo cikin yanzu bare ne shi, me ya shigo cikin ƴan uwa suna magana ƴan gida ɗaya. Ka wannan kuma da ya tsaya a gefe abin da suke yi, ya sa ido ko yawwa shi ne.
Nan ma ya yi lissafi gaskiya. Amma kuma in ka lura lokacin yana baya, lokacin da Hajara ta ɗauki hannu ta rama marin da Hajiya Nafisa ta yi mata, a lokacin ya saki wani murmushi wanda bai taɓa yin irin shi ba. Ya shiga farin ciki Sakamakon duk izzar da take ji da ita.
Kaga daɗi ya ji yawwa.
Ai kaga izzar da Hajiya Nafisa take ji da ita a cikin wannan shirin, izza ce wadda gaba ɗaya ma a cikin shirin babu wanda ya kai ta izza.
ƙaramar yarinya ta zo ta mare ta.
To sai gashi ƙanwarta ta zo ta danne ta a izza.
Ta mare.
Ashe kau da kai take yi, Hajara kau da kai take yi, ba ta rama duk abin da take mata. Kaga a lokacin da a gida abubuwan da suke faruwa na ta ci mutuncin Hajara, ta yi mata waye, komai dai ta kore ta daga ɗakinta, duk bata ci ba.
Ɗauke kai da
Hajara bai sa ta wata baƙar kalma ta mayar mata ba sai a wannan lokacin. Kaga kuma Hajara a halin yanzu abin da ake magana, tana neman ta fara aiki a wannan ma'aikata ta Matawalle. Shin kana tunanin Matawalle zai samar mata kujera ta fara aiki ta samu ofis ita ma, ko ba zai samar mata ba?
Dole zai samu mata. Domin ko ta hanyar Umar Hashim yana yi wa Matawalle magana. To ta nan gurin ma ko ma ya ce ba zai bata ba, ballantana ma zai bata tunda yana son ta. Ka gane?
Gaskiya ne.
To.
Ka gani, ballantana ma suka yi magana da Umar Hashim, tunda yanzu kaga suna jituwa a tsakaninsu da Umar Hashim da Hajara, yauwa. Ka gani.
Wannan abu haka yake.
Yauwa.
Tabbas ba ma sai ta kai ga ta tambayi, ita ma fa 'yarsa ce.
Shi ne ai nake gama.
Shi zai yi alfahari ma a ce duka 'ya'yansa suna aiki a kuma sun haɗa kai waye waye ko dai wani abu.
yauwa, za su kula mai da dukiyarsa.
Sannan ka san magana cura asusu ai. Ana ta ji kaka dawo ya matsi da abubuwa dai sun ƙi ci sun ƙi cinyewa. Sai dai Umar Hashim kuma ya alƙawarin ba zai taɓa sa hannu a ce an cure sosai ya zama gu ɗaya, kowa yana ɗan cire percentage, ya san za a yi zalunci. Duba da ganin yadda shinkafar suke tallanta ta Shemed Rice, kaga suna alfahari da wannan kamfanin duba da ganin yadda suke mai talla, kuma al'umma da dama na san yanzu suna amfani da wannan shinkafa. Shin me za ka iya cewa? Kana goyon bayan cura sosai Hajiya Nafisa, duk da akwai abin da ta taka, kaga ta kaɗar da Hajiya Sara gefe guda, ita kuma yanzu ita take kula da duka ma'aikatar. Duk wani shirye-shirye na Hajiya Sara yanzu ya koma gefe, an kaɗar da shi, duk da alfaharin da take yi da ita matan Matawalle ce. Me aka iya cewa yanzu game da wannan abu? Shin Hajiya Sara za ta kori Hajiya Nafisa ta dawo bakin aiki ko ƙaƙa?
Gaskiya dai a yanzu haka dai. Ka san su ba ma wani aiki suke a ma'aikatan nan ba daga Hajiya Nafisa, Hajiya Sara. Su burin su kawai su ci kuɗin Matawalle. Umar Hashim ne yake tsayawa kawai yayi aiki tsakani ga Allah, yauwa. Kaga duk da ba dukiyar babansa bace ba. Yana kula da ita ba kamar yadda suke ba. Amma su kuma ba sa kula da ita, burin su kawai su ci kuɗi shine. Kaga shi kuma yana kula da dukiyar tamkar ta mahaifinsa. Su kuma da ke ma ta mahaifinsu ce ba ma kulawa suke da ita, burin su kawai su ci kuɗi. Ita ma Hajiya Saran da ya kamata ta yi mata wa'azi ko kuma ita Hajiya Nafisan ta yi wa Hajiya Sara, amma duka a dunkule suke, babu wanda zai wani.
Ta gano so take ta cuci mahaifinta. Maimakon ta dakatar da Ita ma ya ta ɗora daga inda Kaga kunnenta ita ma a yanzu burinta kawai tunaninta kar ɗan Matawalle ya bayyana.
Yauwa, ta dakatar. Yauwa, sai ta ɗora daga inda Bayyana, yauwa.
Kaga cin gado da waye waye duk babu batu tun da ita mace ce kuma Ba gadon su ɗaya ne da namiji ba.
Yauwa, duk ba ta da ɗa.
Duk tunaninta namijin ne zai kwashe wannan dukiya ta Matawalle, shi ne tunaninta ya bata ta buɗe hannun jari domin ta kafa cewar ita ma tana da wani percentage wanda za ta dogara da kanta. Wannan ne dalilin da ya sa ta ce a buɗe hannun jari. Sannan abu na ƙarshe wanda ya yi matuƙar ɗaurewa al'umma kai, ko in ce na biyun ƙarshe ko na ƙarshe ma, kana tunanin Aliyu zai bayyana nan kusa ne ko kuma ƙaƙa?
Gaskiya dai ba lallai ya bayyana yanzu ba. Domin kuwa ka san yanzu idan aka bayyana Aliyu shikenan za a ce fim ɗin ya zo ƙarshe, amma kuma wasu sun ji haushi da ba a bayyana Aliyu a wannan wajen da aka zo kawo ɗan ba. Aka ce an samu matsala ba a ga Yauwa, kaga a nan ma wasu sun ji haushi har suka ce ma wasu mata suke sun daina kallon Izzar So, an ɓata musu rai bai kyau ba.
Tabbas ba a gan shi ba. Ya ce ya ɓata. Amma daga baya kuma da suka gyara abun suka fara gane da mutane, sai jama'a suka dawo
Amma dai yana da kyau dai a kawo shi dai.
Ai a yanzu maganar da ake, Aliyu ya kusan bayyana. Sakamakon in ka lura, shi mutumin wanda ya ce ya ga Aliyu ya zo ya gaya Matawalle yana da gaskiya, baya da wasa, kuma zai riƙe alƙawari. Sakamakon sun ɗauki miliyoyin kuɗi sun bashi bai yi aiki da su ba. Wannan abun ne ya ƙara tabbatarwa da jama'a cewa ba za a kai shi ƙasa ba, kuma gaskiya za ta fito ta halinta. Sakamakon irin kula da dukiyar da yake da tsoron Allahn da yake. Kai yanzu ka ƙaddara kai ne kawai sai in zo in ce ma ga wata miliyan 3 haka ko 4, ce kawai ka danna gaskiya ka faɗi ƙarya. Kuɗin nan za su iya rikirkitar ma da tunani, na san su gigita ka sakamakon ganin yawansu da kai ka ji ka ga yawansu, za ka iya danna gaskiya ka faɗi ƙarya. Amma sakamako na ya dogara Ya dogara ga Allah.
Yana tsoron Allah. Yauwa.
Ya danna wannan ƙaryar, ya tabbatar da cewa gaskiya ita ce a sama.
Gaskiya Yauwa, shi ne.
Ya ƙi faɗa. Wannan kenan. Sannan sai lokacin da Karima gunna ya ɗaure wa mutane kai. Lokacin da ta ce Umar Hashim ya gabatar da, suna gabatar da juna, ya gabatar da ita gun Hajiya Hajara. Kaga lokacin da ya ce wannan ita ce Hajara kuma 'yan Matawalle ce waye waye. Sannan ya ce si Karima wannan abokiyar aiki ce. Kaga yadda Karima ta shiga wani hali da damuwa.
Ta ji haushi.
Mugun ɓacin rai. Me yasa bai ce matar da zai aura ba ce?
Me yasa abokiya aiki? Yauwa, ko budurwarsa ce.
Kaga ai a lokacin har ta buɗe baki ta ce Ya ce kawai shiru.
Yawwa, dai shiru kawai ba yawwa.
Kawai suka wuce ofis.
Yawwa.
A wannan abu yi matuƙar
Kaga nan ta ji haushi, bai kamata ya ce wannan abokiyar aiki. Kamata ya ce wannan budurwa ta ce kaza, ya gabatar da To kuma sai ya ce ita abokiyar aiki, yawwa, kaga wannan ta ji haushi.
wani abu ne. Yi matuƙar ɗaure al'umma.
Yawwa, ka gani.
To dalilin da ya sa Umar Hashim ya ce wannan aboki aikinsa ne kawai saboda baya so, kaga an ce zai auri Hajiya Nafisa, kuma wannan ta sani, Hajara ta sani.
Kaga yawwa sai
Idan ta ji batun ta ce na cewar zai auri Hajiya Nafisa, kuma ga Karima a gefe, kaga cakwakiya za ta har Matawalle zai iya sanin labarin.
Gaskiya.
Shine dalilin da ya sa a je a hakan bai furta ya fito ba, duk da cewar zai iya auren ta, kuma akasin haka zai iya kasancewa. Sannan Aliyu zai bayyana nan ba da jimawa ba. Ku ci gaba da kasancewa da tashoshi masu albarka. Mun gode sosai. Sai mun haɗa wani sabon bidiyon kuma.